Fitar wani mutum kwalli ɗaya daga cikin tsarin jam'iyyar NNPP, musamman Kwankwasiya, cewa zai iya durƙusar da tafiyar. To, abin dubawa a nan shine dama ita Kwankwasiya ai aƙida ce, ita kuma aƙida ai ba ta ƙarewa. Iyakaci dai yau wayannan suna ciki, wayannan sun fita, Allah zai kawo wasu kuma su ƙara shigowa, haka wasu za su shiga su ringa fita. Saboda haka maganar fitar Gwamna Abba Kabir Yusuf ya sa wai tsarin Kwankwasiya durƙushe, wannan ba gaskiya bane. Amma lallai fitarsa ɗin ya sa mun ji rashin jin daɗi, saboda mutum ne wanda ake tare da shi kuma aka yi ta yin hidima tare, wanda har Allah ya kaddara shi da kankin kansa ya zama ɗaya daga cikin wanda suka amfana da wannan aƙida da jajircewa ta 'yan Kwankwasiya da kuma sauran al'ummar jihar Kano, inda muka yi aiki tukuru. Allah ya ba mu sa a bisa jagorancin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso muka kori gwamnatin Butulawa na farko. Yanzu kuma sai gashi mun samu Butulawa kashi na biyu, ko kuma mu kira su yadda ku 'yan zamani kuke faɗa, Butulawa Pro Max. Saboda haka shi ma yanzu wata gaba ce da in ka kula, in dai kana bibiyar me jama'a suke yi da kuma me yake faruwa a cikin gari, zaka ga mutane suna cikin ɓacin rai, kuma mutane suna ƙara maimaita bai'arsu ga shi wannan tsari na Kwankwasiya, wanda da yawa daga cikin mutane suke cewa su siyasa ma yanzu suka fara, su wannan tsari na Kwankwasiya ma yanzu suka fara. Kuma shi wannan tsari na gina gwamnati wadda take za ta ringa duba ga manufofi da bukatu na jihar Kano da al'ummar jihar Kano da muradunsu, sun ce su yanzu suka fara wannan aikin. Saboda haka fitar mai girma Gwamna Abba Kabir Yusuf daga cikin jam'iyyar NNPP kuma tsagin mu na Kwankwasiya ba abu ne mai daɗi ba.
Amma wasu suna ganin cewar kamar shi gwamna, kalmomin da ake faɗa masa cewar ya butulcewa tsarin Kwankwasiya ko ya butulcewa tsohon gwamna Kwankwaso a matsayin jagoran Kwankwasiyar, kamar ba a yi masa adalci, tunda watakila diyawa da wani damammaki da dalilai na ganin cewar ya fice daga wannan tsari ya koma jam'iyyar APC, kamar ita ce mafi a'ala a tafiyar siyasar da kuma a ɗorewar gwamnatin Kwankwasiya da gwamnatinsa. Ya ka kalli wannan?
To, abu na farko dai, duk sanda aka ce da kai da wani ko kai da wasu kun taru kun gina wata tafiya tare, sai ya zamanto kai a ƙashin kankin kanka ka ɗauki wani ba'ari na mutane, musamman wanda suke cikin gwamnati, sai ka janye su kuka fita ba tare da fahimtar juna da ɗayan ɓangaren, musamman wanda su ne sama da kai a tsarin ba. To kaga wannan ya nuna cewa abu ne kai na ƙashin kankin kanka wanda yake kai ka san dalilinka, watakila biyan buƙatar kai ce, watakila wata pressure ce daga wani guri, watakila kuma wani abu ne da yake na kwaɗaitarwa kake sha'awar ka je ka samu akan ƙashin kankin kanka. Domin abin da muka sani shine a tsari na Kwankwasiya, in dai har akwai wani dalili da zai sa a bar NNPP a koma wata jam'iyya kuma da zai amfani al'umma, ina mai tabbatar maka da cewa tsarin Kwankwasiya za su karɓi wannan a tafiya kuma za su, in fact, da shi jagoran nema da kankin kansa, jagoran tafiyar tamu gaba ɗaya, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, da shi ne zai zo ya ce to ga wani abu da muka hango da zai zamanto alkhairi ga al'ummar jihar Kano da kuma zai zamanto alkhairi ga ita kanta a tsarinmu na Kwankwasiya din. Amma tun da kaga bai yi ba, kuma shi mai girma gwamna har ya matsa ya zo suka yi duka abubuwan da suka yi har suka tabbatar cewa sun fita, to kaga wani abu ne da su suka san me dalilin su. Sai dai kawai a cikin dalilai yanzu guda shida, da biyar ya faɗa, amma yanzu ran nan naji ya ƙara ɗaya. Duka a cikin dalilai guda shidan da yake faɗa ɗaya bayan ɗaya, wanda kuma kowanne zaka je na cin karo da juna na dalilin fitar tasa, akwai guda ɗaya da ya fi ɗaukar hankali na cewar sun fita ne daga cikin jam'iyyar NNPP Kwankwasiya sun koma APC Gandujiya saboda su samu damar da za su yi wa al'ummar jihar Kano ayyuka, ma'ana gwamnatin tarayya ta ƙara ba su dama da za a yi ayyuka ga al'ummar jihar Kano. To ni abin da na kalla a wannan sai nake ganin cewa ban taɓa ganin a siyasance wani mutum da ya ce yana tare da kai da kuma ya zo ya kashe maka siyasa, ya kashe maka muhibba, ya kashe maka daraja, ya yi demarketing ɗinka irin abin da shi Gwamna Abba Kabir Yusuf ya yi wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ba da jam'iyyar APC. Domin abin da yake gaya wa duniya shine a shi mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu bai da adalcin da zai iya rungumar kowa ya tafi tare da shi a matsayin shugabansa. A'a, ya fi so ya fifita wanda yake ya yarda ya shigo jam'iyyarsa, because abin da magana ta faɗa kenan. Idan dai har kana jam'iyyar NNPP tsagin Kwankwasiya, kana ganin Kano ba ta iya amfanuwa da irin abin da ya kamata ta amfana da shi daga akushi na gwamnatin tarayya sai idan ka koma APC ne, to abin da kake faɗa shine kai tsaye APC ba ta da adalci kuma shugaban ƙasa bai da adalci. To ka gani ban ga amfanin komawar sa wannan jam'iyya ba, musamman ga shi kansa Bola Ahmed Tinubu, domin ya koma kuma ya je ya bata duk wani abu da ya gina. Domin mun sani, mun san waye Bola Ahmed Tinubu tun zamanin da ake NADECO. Su suka ta yin gwagwarmaya akan sai an tabbatar da siyasa, an tabbatar da demokaradiyya. Shi kuma demokaradiyya shine a yi gwamnati ga kowa bisa adalci, ba wai bisa bambancin jam'iyya ba. Shi.
Shi kuma yanzu abin da gwamna Abba Kabiru Yusuf yake faɗa a cikin maganganunsa guda shida, ɗaya daga ciki ya ce sun koma domin Kano ta amfana.
To amma misali, baka ji ya bayyana cewar wato rigingimin cikin gida na jam'iyyar da ya yi mata katutu yana ɗaya daga cikin dalilai ba, tunda idan ya ci gaba da zama ko aka ci gaba da tafiya a kan tsarin jam'iyyar NNPP akwai haɗari, musamman shari'o'i da har yanzu an rasa wacce jam'iyyar ce wadda take sahihiya wadda aka amince da ita?
To kaga wannan ɗaya daga cikin dalilansa guda shida kenan da na gaya maka, kowanne yana cin karo da juna. Kaga wancan a can ya ce saboda maganar Kano ta amfana, Bola Ahmed Tinubu ba zai iya wa 'yan Kano adalci ba sai in ya koma jam'iyyarsa. Literally, that is abin da yake nufi kenan. Kaga wancan na farko kenan. Wannan kuma na biyu da ya zo ya ce jam'iyyar NNPP wai tana da rikici a cikin gida wanda yake zai iya haifar mata da matsala a nan gaba, ba za ta iya cin zaɓe ba. To idan a ce gaske ne, ai sai kai aiki tare da waɗanda kuke yin aiki tare da su. Ya za a ce kana zaune a gida da mahaifinka da 'yan uwanka da yayyanka da 'ya'yanka da matanka da iyaye, shikenan sai a ce gidanku ya fara tsagewa? Abu na farko da za ka yi shine sai ka ɗebi kayanka sai ka fita, sai ka bar gida ya rushe, kowa ya ruguje shi, banda kai da wanda suke bibiyar ka. Wannan a matsayin in a ce abin da yake faɗa gaskiya ne kenan. Amma bari in gaya maka, akwai tsari na shari'a da constitution, akwai aiki da yake faruwa da yake tabbatar maka da me mataki na hukuma akan kowane al'amari. Wannan jam'iyyar ta NNPP da ake yin magana, wadda suke cewa tana da ƙalubale a cikinta, ita ce ta fitar da 'yan takarkaru guda 44 na ƙananan hukumomi da aka yi zaɓe, duk gabaki ɗinsu suka ci a jihar Kano, kuma har yau su ne shugabanni a ƙananan hukumomi. Idan a ce wannan jam'iyyar tana da wani legal issue ko wani ƙalubale a shari'ance da zai hana ta kasancewa jam'iyya cikakkiya da za ta iya fitar da ɗan takara ya yi takara, to da dukkanin wayannan local government chairman ɗin da yau ba da ciyamomi ba ne, da wasu wanda suka fito takara a wasu ƙananan jam'iyyu suka yi na biyu su ne za su zama a matsayin shugabannin ƙananan hukumomi. Wannan kuma yana tabbatar maka da an yi shi a Najeriya, an yi shi a Zamfara, inda jam'iyyar APC a cikin gida take da ƙalubale a jihar Zamfara, suka fitar da 'yan takarkaru, aka je a ƙarshe aka tabbatar da lallai ba su da sahihanci, a ƙarshe PDP ta karɓi dukkanin kujeru. To kaga mu a nan Kano, local government chairman ɗin duka da aka yi filin, ba wanda aka ce bai cancanta ba, ba wanda aka ce ba halattacce ba ne, gashi na sun je sun hau. To kai me naka, a ina ka samo naka hujjar da take ce maka hukuma ko INEC ba za su karɓi jam'iyyar ka ba ko kuma tana da wani ƙalubale? Abu na gaba shine zaɓen ciki gibi da aka yi na Kunci ko da ina jin ko Shanono ne ko Bagwai. To an zo 'yan jam'iyyar NNPP sun tsaye da 'yan takarkaru guda biyu, kaji an ce ba za a karɓe su ba? Kaji an ce a ba wannan NNPP din da muke a kanta wadda ba ta da ƙalubale ba ita cancanta ta tsaye da 'yan takarkaru ba? Kaji an shiga wani rigima, wanda ya ci kaji an ƙwace? Saboda haka idan mafaɗin magana ya shaci faɗi ya faɗa, mu masu hankali da jama'ar gari masu hankali sai su ɗauko sikeli iri-iri sai su ɗora wannan maganar. Simple sikeli shine ka ɗauko na wannan local government chairman da aka tsayar da su a NNPP da wannan 'yan majalisu da aka tsayar da su a NNPP, kuma ba wanda ya ce tsayar da su bai cancanta ba saboda jam'iyyar tana da matsala.
To amma misali, akwai wasu abubuwa da suke ta faruwa cewar shi kansa shi tsarin Kwankwasiya ɗinan da ake tafiya, wai Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya nemi a bashi takara ko kuma a bashi kujerar mataimakin shugaban ƙasa, sannan a bashi kaso 20% na structure jam'iyyar APC a yankin Arewa ko kuma a ƙasa baki ɗaya. Wasu suna ganin cewar wannan kamar ya zo da son zuciya irin na siyasa da zai nemi wannan, tunda watakila za a iya cewa gwamna ɗaya ke da shi a Najeriya, ta NNPP kenan, sannan kuma babu wasu structure da ake ganin cewa za ta iya ba da gudunmawa. Ba gani wannan ba ƙalubale ba ne?
Ai Malam Aliyu, ba ma sai mun yi bayani akan wannan ba. Idan kana karanta duka jaridu za ka gani ga baki ɗaya Kwankwasiya Movement sun ce wannan maganar ba gaskiya ba ce.
Menene gaskiyar ta to?
A to babu gaskiya a cikinta. Wanda suka faɗi wannan magana sai a tambaye su a ina suka samo ta kuma ina suka samu wannan labarin. Amma mu daga ɓangaren mu wanda muka yi magana da yawon dukkanin 'yan Kwankwasiya, mun ce wannan maganar babu ita, ba a yi ta ba, ba mu san daga ina ta samo asali ba, kuma babu ruwanmu da ita. Amma yau idan Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ai shi baya ɓoye abu, in yana so zai shiga APC zai gaya wa jama'a cewa zan shiga APC, ga kuma dalili. Mu masu biyayya ne, domin mun aminta da sahihancinsa, mun aminta cewa ba zai kai mu gurin da yake za a halaka ba. Amma tun da bai yi ba, wani ya je ya kago labari saboda dai kana so kai justifying, ma'ana ka bayar da wata hujja da za a gane cewa abin da su wayannan Butulawa Pro Max suka yi cewa suna da hujja, kaga wannan ba adalci ba ne. Ka faɗi iya abin da muka yi, ka tsaya iya inda jagora ya tsaya.
Amma misali, babu wani alkawari da aka yi shi da Kwankwason ya fito duniya yana cewa ina makomarsa, ina makomar magoya bayansa a siyasance idan ma zai shiga jam'iyyar APC?
To ai wannan ko kai yanzu Malam Aliyu, idan a ce kana siyasa, Sai wanda kuke yin siyasa tare da shi sai ya ce maka zo mu tafi guri kaza. Ai ya kamata ka tambaya me makoma ta ina koma. Ballantana jagora wanda ya yi gwamna sau biyu, ya kafa gwamnoni sau biyu, ya yi minista, ya ba wa wasu ma appointment ma har suka je suka yi special advisors da sauran abubuwa. Shi yanzu wannan wanda yake da magoya baya sun fi miliyan nawa, miliyoyi, shine kawai yanzu sai wani da ya raina a ƙarƙashin tutarsa, a ƙarƙashin wa ake mentorship ɗinsa, sai a ce yau dan ya kai wani mataki da Allah ya bashi dama, a ce wai shine zai zo ya gaya maka abin da zaka zo kai. Ai ba a haka.
Misali, kuna so ku ce kun rena cewar shi gwamna Abba Kabiru Yusuf bai isa ya kira Kwankwaso cewar a koma jam'iyyar APC ba?
Ba rainawa bane. Ba rainawa bane.
Menene?
Akwai tsari da ake bi idan kana son kai abu. Da ni da kai ba wanda ya ji labarin sanda gwamna Abba Kabir Yusuf ya je ya samu jagora Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce masa, ranka ya daɗe, ga dalili ɗaya, biyu, uku da muke ganin cewa ya kamata a wannan gabar mu shiga jam'iyyar APC. Da ni da kai duka farka muka yi daga bacci sai muka ji an ce mana an cire wasu wasan kwaikwayo a wasu ƙananan hukumomi, mutane sun taru, an sa kyamara kamar wannan, cewa ka zo ka ja mu ka kai mu, mai girma jagora, ka zo ka ja mu ka kai mu, ka ja Abba Kabir Yusuf, ka zo ka tafi ka kai mu APC. Wannan yana nuna maka cewa babu prior engagement da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Kuma kai a Kano kake, duk wanda yake a Kano, kai har ma wanda suke a wasu sassa na Najeriya sun san Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ba dan siyasa ne mai gurin jama'a ba. Shi idan kana son ganin sa abu ne mai sauƙi, iyakaci dai kawai ka zama mutum mai tsari, mai hankali, zaka je ka same shi kuma zai baka dama ka gan shi. Wannan gama garin mutane kenan. Ina kuma ga mutanen da suke cikin gwamnati? Ina ga mutanen da suke da appointment? Ina ga mutanen da dama suna cikin tsari na majalisar koli na ita kanta ɗariƙar Kwankwasiya? A ce ba za su iya zuwa su same shi shi da shi ba, sai su zo suna cewa ka zo ka ja mu ka kai mu. Bayan nan, wayanda suke yin magana nan jami'an gwamnati ne ko? Jagoran gwamnati ai shine gwamna. Duk kusancinsu da oga Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso sun kai kusancin Abba ne da Kwankwaso? Me yasa bai je ya same shi ba? So mu abin da muke faɗa shine dama dai wannan wata ƙullalliya ce aka yi ta cewar ko da jagora ya yadda ko bai yadda ba, su sun riga sun shirya dole sai sun tafi. Kuma watakila ma suna da kyakkyawan zaton cewa jagora Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ba lallai a irin tsarin da ake kai a yanzu, a irin su yanda aka gaya musu su taho, shi jagora Rabi'u Musa Kwankwaso ya bi su ba.
Saboda ba a biya masa wancan bukatu ba kenan?
A'a, saboda shi ai siyasarsa ta jama'a ce. Idan har kana son ka ce min jagora zo mu tafi guri kaza, sai ka ce ga abin da zai faru wanda yake zai zama to alkhairi ga tsarin al'ummar jihar Kano, ga al'ummar Najeriya baki.
To amma misali ana ta cewa shi jagoran Kwankwasiya, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, jam'iyyar APC ma, wato NNPP, yana dab da ficewa daga cikin ta koma wasu jam'iyyar, musamman jam'iyyar ADC. Kai ne mai magana da yawun Kwankwasiya. Ya gaskiya wannan raɗe-raɗi da ake ta yaɗa?
To, a matsayina na mai magana da yawun Kwankwasiya na biyu, babu wani lokaci da jagora Rabi'u Musa Kwankwaso ya kira mu ya ce ku zo, ina shirin komawa jam'iyyar ADC. Idan kwa za a yi wannan, kasan ya kamata a ce a sanar da mu saboda irin wannan tambayar da za ku yi. Sai dai abu ɗaya da zan sanar da kai, wanda kuma ya kamata a ce kuma kusan kowa ya sani, shine ita siyasa akwai alignment, akwai realignment. Ma'ana yau ina guri kaza, idan wani dalili ya sa na ga cewa makomar al'umma ta fi ta'allaka, za ta fi dacewa da komawa wani guri, mutum zai iya komawa. Kuma jagora Rabi'u Musa Kwankwaso ai dan siyasa ne, saboda haka kofofinsa shi a buɗe suke. In ka kalli jam'iyyar NNPP ɗin da muke cikinta, kullum ƙara mata daraja ake yi. Domin idan har za ka iya tunawa, ba a wuce wata 2 ba muka yi convention, aka je kowace jiha aka tabbatar an yi mata sahihin shugabanci kamar yadda kowace jam'iyya take yi. To kaga wannan ya tabbatar maka da cewa yana da jin daɗi, yana da kwanciyar hankali na kasancewarsa a jam'iyyar NNPP.
Wasu suna cewa
Amma idan wani dalili ya kama wanda hakan yana nufin makomar al'ummar Najeriya ta inganta, ko yana nufin samawa al'ummar jihar Kano mafita da tafi wannan wanda muke kai, jagora zai iya koma ta jam'iyya. Ai dama bai taɓa ɓoyewa cewa shi ba zai iya yin wata jam'iyya.
To amma Kaftin Masar Kurugu, wasu suna ganin cewar Kwankwaso shi yake juya gwamnatin Abba, yana daga cikin abin da ya dami shi gwamna ya sanya ya fice daga cikin tsarin jam'iyyar NNPP. Wasu ma suna ganin cewar akwai badakaloli ma da ake zargi da shi Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwason ya yi na wasu kwangiloli da aka bayar da abubuwa daban-daban waɗanda yana ganin cewar shi Abba shi ya yi rantsuwa kuma shi za a tambaya a gobe kiyama, kamar yadda suke yawan faɗa. Ba ka gani yana daga cikin dalilan da ya sa shi Abba ya fice daga tsarin?
To mu abin da dai muka sani, ba mu san wani lokaci da jagora yake zuwa ya tsoma baki a cikin harka ta gwamnati ba.
Baya yi kenan?
Kuma a cikin taro ma na bainar jama'a, jagora a gaban shi kansa mai girma gwamna ya faɗa, ya ce, mai girma gwamna, ku je ku yi ta yin harkar gwamnati, ku ne masu gwamnati, mu za mu yi ta harkar mu ta siyasa.
Babu wani guri da zaka ji an ce ga wata kwangila da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso yake yi. Babu wani lokaci da zaka ji an ce Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi approving a zo a yi wani aiki ko kar a yi. Amma dai abin da ya shafi harka ta siyasa, za ga yayi uwa yayi makarbiya, domin platform ɗin nan shi ya ƙirƙira.
Amma misali, za a raba siyasa da gwamnati? Misali, gwamna a raba shi da shiga harkokin siyasa?
A ba wanda ya ce wa gwamna kada shiga harkar siyasa, amma ai shi ma product ne na Kwankwasiya Movement. To me yin wannan jagoran mu na Kwankwasiya Movement ɗin yana nan. Saboda haka kana buƙatar ka kore shi ne sai ka kawo wani. Amma shi jagora ai dattijo ne, ai yayi gwamnati, ya san me gwamnati. Kuma idan ka san ɗabi'unsa, shi cikakken bafulatinin mutum ne wanda baya yin tsoma hancinsa ko ya turi masa kansa ko ya ta shige-shige. Ai an yi a gwamnatin
To amma misali, baka manta cewar an bayyana cewar Gwamna Abba Kabiru Yusuf duk a cikin ciyamomi, kansiloli da shugabanni daban-daban da aka fitar, shi ne uwa da makarbiya, shi Kwankwaso ya yi ba tare da shi Abba ya kawo
Shi Abban ya kai zama gwamna.
Abin da ake faɗa kenan, a matsayinsa na gwamna, kamar ba a bashi dama ya kawo ciyaman ko kansilan mazaɓarsa ba shi ya kawo ba.
Kafin ka je kan ko an bashi dama ko ba a bashi dama ba, shi ya aka yi zama gwamna? Ita ai Kwankwasiya tana da tsari. Idan baka sani ba, yau zan gaya maka. Fitar da ciyamomi da aka yi da kansiloli, mai girma jagora Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ba shi ya ringa ɗebo ciyamomi daga kowace mazaɓa ko ƙananan hukumomi yana cewa wane ne ciyaman ba.
Me yayi?
Ni ina daga cikin 'yan takarkaru na ciyaman na ƙaramar hukumata. Yanda aka yi ciyaman ɗin mu ya zama ɗan takara, jagororinmu na ƙaramar hukuma ne suka zo da mu gurin Madugu, ba kuma iya shi kaɗai ba, da dukkanin jagorori, wanda har da wakilin gwamna a gurin, dan da gwamnan zai zo shi ma da har da shi a gurin. To amma bai zo ba, wataƙila yana wani uzurin nasa na daban. Za a tura ku, ku da kankin kanku, ku je ku zauna ku fito da ɗan takara an za ku iya. In kuka kasa, sai a bar wa jagororinku na ƙaramar hukuma 'yan tsirari su je su zauna a tsakanin su fito da shi. Ta ina jagora ya fito da ɗan takara?
Misali, ba shi yake cewa wane ne zai takara ba?
System ne. Ai system ne. Shi jagora faɗan siyasa ne, kuma siyasarsa ta jama'a yake yi. Baya imposing waya ce dole sai wani. A zai ce ku je ku zauna a tsakanin.
Haka wancan zargin da ake masa cewar yana tsoma, shi yake nadawa kuma shi yake cirewa da kwamishinoni da sauransu, ba haka abin yake ba kenan?
To gashi ni dai Ni na gaya maka, wannan ba labari aka bani ba. Ni ina daga cikin wayanda suka yi takarar nan, kuma gashi ni ne ban samu takarar, ban ma samu takarar ba, kuma ban zargi cewa wani ne ya zo ya handpicking wani ba. A'a, ba haka ake yi ba, tsari ne. Kuma yanzu idan yau aka zo aka ce a gwamnatin Abba sai aka ce an zo an yi appointment ga baki ɗaya babu hannun Madugu a ciki, to waɗanda suka zaɓi gwamnatin Abban saboda jagora Rabi'u Musa Kwankwaso, ta ina za su ji daɗi? Ai ya kamata tun da dama shi da shi aka zo aka zauna tsarin Kwankwasiya suka fidda Abba a matsayin ɗan takara, Comrade a matsayin mataimakinsa, aka zo aka tare aka zaɓe su gabaki ɗaya. Ya kamata idan an zo za a fidda a cabinet, a ce an zo an zauna as a group, mutanen da suka zauna aka yi wayannan hidindimun yan Kwankwasiya, a ɗebo mutane. Yanzu misali, kana sa ran yanzu shikenan sai a zo a kafa gwamnati a ƙarƙashin Kwankwasiya, sai a ɗebo yan Gandujiya a basu mukamai? Ai bai ma'ana ba. To amma yanzu ka kalli ma abin da aka yi mana gabaki ɗaya, ɗungurungun. An ce wa ɗungurungun haihuwar ɗa da haƙuri ko? Ga baki ɗaya gwamnatin aka ɗebe da wasu tsirari na cikin Kwankwasiya waɗanda muka yi aiki tare da su, wasu ma mutanen kirki ne wanda har yanzu zuciyarsu ba ta kan tsarin da ake kai, amma dai sun haƙura sun bi. Aka ɗebe su tancankat, aka ɗebe Kwankwasiyar, wayannan mutanen da cikin Kwankwasiya, aka je aka yi su Gandujiya. Yau Abba ya bar Kwankwasiya, Abba ya koma Gandujiya.
Ya bar NNPP ya koma APC, tunda har yanzu yana sa jar hula.
To yanzu ɗan da ya bar gidan iyayensa ba tare da tabarrukin iyaye ba, bai bar su ba?
Eh, amma misali idan kuma yana aiwatar da abin da gidan iyayen nasa suka ce yayi fa?
To ka san mu da yake yan adam ne, abin da yake na zahiri shi muke sani, abin da yake na baɗini wannan mu barwa Allah. Tunda ban gani ba, baka gani ba, amma abin da muka gani shine Abba ya fita ba tare da tabarriki na jagora Rabi'u Musa Kwankwaso ba, ba tare da tabarriki na dukkanin 'yan Kwankwasiya ba, ba tare da tabarriki na dukkanin al'ummar jihar Kano da suka zaɓe shi a ƙarƙashin tutar jam'iyyar NNPP a ƙarƙashin tsarin Kwankwasiya, suka ce mu zo mu tare mu kori APC daga Kano ba. Haka ya tsallake ya komar da gwamnati hannun mutanen da al'ummar jihar Kano suka ce ba sa so.
To menene saƙonka a cikin sakan 30 na ƙarshe a wannan
Saƙona ni yanzu ba ma ga 'yan siyasa ba ne, ga dukkanin al'ummar Najeriya ne. Duk abin da za ka yi, kar ka taɓa yadda ka ciji hannun da ya baka abinci. Ka zamanto mai amana. Butulci bai da amfani a rayuwa. Shi sharri na butulci tun a duniya za ka ga sakamako. Ai a baya an yi.
Wasu sun butulce wa Kwankwasiyar. Har yau irin darajar da suke so su samu irin ta Sanata Rabi'u Musa Kwankwason ba su samu ba. Har yanzu fafutuka suke, za su je su haɗe kansu. To yanzu kai ka tashi ka yi sabon butulci, ka je ka samu tsofaffin butulu, ka je ka cakuɗe a guri ɗaya. To yanzu dukkanin wanda suke kishin jihar Kano, dukkanin wani ɗan adam da yake sha'awar halacci, dukkanin wani ɗan adam da yake sha'awar amana, dukkanin wani ɗan adam da baya son ya ga an ci amana, ina tabbatar maka da yanzu zai yi tofin, to zai yi dai, zai tattara ya bar wa'annan mutanen, ya dawo ya ƙara tsaya akan tsari na Kwankwasiya. Kuma ina gaya maka, kullum ta Allah cikin karɓar mutane muke, kullum ta Allah cikin karɓar wayoyi muke, kullum ta Allah ko a social media ka duba, kullum in an yi zancen Kwankwasiya sai dai Alasan barka. Amma kullum aka yi zancen da butulawa na da da butulawa Pro Max, zaka ga sai dai kawai ka ji ana ta yin maganganu wanda ba su da daɗin ji. Wallahi a matsayin su na wanda muka yi aiki tare da su, ba ma jin daɗi. To amma abin da suka siya wa kansu kenan, ba inda zaka yi, farashin su kenan.